Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, sannu mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci a kuma rahoton na guzurin gobe alkiyama za ku ji abin da ya biyo baya da wani balaraban ƙauye ya shaƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam babu gaira babu dalili. Wayyazu billah. Shi ko angon nan ɗan Hotoro da ya lashi takobin biyansa kayan lefansa, yanzu haka dai ya ce ya rage musu wani kaso daga cikin kayayyakin.
Wayar hannun yarinyar tawa ce, wayar hannun uwar yarinyar nan tawa ce, wayar hannun ƙanwar yarinyar nan tawa ce.
Za kuma ku ji yanda ake safarar awaki tirela-tirela duk mako zuwa garin Asaba daga arewacin wannan ƙasa. Shi ko wani dagaci mai kimanin shekaru 40 a duniya da ya ƙware wajen haɗa kai da ɓarayin daji. Yanzu haka dai an ce ya shiga hannun dakarun rundunar 'yan sanda. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Wannan kiɗin tica ne, wannan batun tica ne, tica uban karatu.
Mataimakin shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT, Comrade Muhammadu Abubakar Hambali, ya gode wa Allah, ya nuna farin ciki da ƙungiyarsa ta ƙasa ta tantance ta hangen nesa ta dubi gwamnonin Najeriya guda shida masu hazaƙa wanda suke kulawa harkokin ilimi. Comrade Muhammadu Abubakar Hambali ya ji daɗi ƙungiyarsa ta malamai ta ƙasa ta karrama mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a lokacin da take gudanar da ranar malaman makarantu ta duniya. Malaman Najeriya sun amince kai ne na ɗaya, balaraban gwamna Injiniya Abba Gida Gida, a ci gaba da dafawa harkokin ilimi. Mataimakin shugaban ƙungiyar malaman ta ƙasa NUT ya daɗa roƙon gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a ci gaba da ɗaga darajar malamai, wato promotion, da kuma ci gaba da samar musu ababen more rayuwa a harkokin ilimi. Al'ummar Najeriya sun jinjina maka, sun ce alasan barka.
Ya ce da malaman makaranta gaba, bai taɓa tsambare wajen ba su albashinsu ba, sannan ya sai kayayyakin aiki, ya gyara makarantu.
Wannan saƙon taya murna ne ga zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, na karrama shi da ƙungiyar malamai ta ƙasa ta yi daga mataimakin shugaban ƙungiyar malaman ta ƙasa NUT, Kwamar Muhammad Abubakar Hambali.
Zan karatu.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
To madalla. Ma sauraro, kamar kullum Baraya Mami ya yi labulen shirin da rahotonmu na guzarin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji abin da ya biyo baya da wani balaraban ƙauye ya shaƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam babu gaira babu dalili. Da ya bumar mai rano na tafa da ci gaban wannan labari.
A hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda balaraban ƙauye ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shaƙe shi ta hanyar fusgo mayafinsa mai kaurin saƙar gefe, wanda sai da shaƙewar ta shata a wuyansa, ya ce, "Ba ni dukiyar Allah da take wurinka."
Ba dukiyarka ko ta babanka na roƙe ka ba. Kaga baƙan magana ta kai baƙan magana. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa dukiya ta Allah ce, ni kuma bawan Allah ne, amma sai an yi sakayyar abin da ka aikata a gare ni. Sai balaraban ƙauyen ya ce, ba wata sakayya da za a yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, saboda me? Sai ya ce, saboda ba a taɓa yi maka mummunan abu karama ba, sai dai ka mayar da alkhairi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya sa aka lafta masa abincin sha'ir a raƙuminsa ɗaya, ɗaya raƙun kuma ya sa aka lafta masa kayan dabino, kuma ya yafe masa, ya kaɗa raƙuminsa ya yi tafiyarsa. Allah ka ba mu ikon koyi da afuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin idan muka ce za mu riƙa rama cutar da aka yi mana, to ɗabi'ar ɗan adam ta an mini kan kara sai na yi na itace ita za ta biyo baya, kuma duk wanda ya rama fiye da abin da aka yi masa, to ladan ibadarsa za a ɗiba a yi biyan bashi a gobe alkiyama. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku abin da ya biyo baya da Da'asur ya zare takwabi zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya bada lada. Allah kuma ya kiyashe mu da aikata aikin da na sani. Masararo da yake tuni dama dai Hausawa suka yi wa akuya kirari da begara mai ɗan bindi, da yake kuma an ce safarar awaki na ɗaya daga cikin abin da ya shura daga arewacin wannan ƙasa tamu ta Najeriya zuwa can kasuwar dabbobi ta Asaba da ke jihar Delta a kudu maso kudancin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, inda a kowane mako ake kai awaki fiye da 20,000 daga arewacin wannan ƙasa. Wakilin Taska da ya je garin na Asaba, Rilwan Idris Malika Garu, ya rawaito yadda hada-hadar awakin take a wancan gari.
Idan aka yi batun akuya dai, ɗaya daga cikin dabbobi ne da kiwonsa a ƙasar Hausa ya zama ruwan dare a kowane ɓangare. Hakan ne ya sanya a lokacin da Taska ta tattake zuwa garin Asaba, babban birnin jihar Delta, ta ji ta bakin Alhaji Sani Garko, Matawallen sarkin Hausawan Asaba kuma mataimakin shugaban masu sayar da awaki a babbar kasuwar sayar da dabbobi da ke garin na Asaba, inda kuma ya bayyana cewa yanzu haka dai saboda darajar da akuya take da shi a wajen al'ummar da ke kudu maso kudancin ƙasar nan, a kowane mako na Allah ta'ala awaki ana kai fiye da guda 20,000 zuwa garin na Asaba, inda manyan motoci guda 50 kusan kowace mota take ɗauke da akuya 500 sukan isa garin na Asaba a kowane mako.
A sati dai muna kan samu tirela 50.
Kuma kowace tirela tana ko akuya?
500.
Kuma a cikin wannan makon tirela da take zuwa da awaki 500 kowace ɗaya suna karewa?
Suna karewa mana. Waje daban-daban suke zuwa su ake siya ai.
Alhaji Sani Garko, Matawallen sarkin Hausawan Asaba, ya bayyana cewar baya ga kai su da ake garin na Asaba, sauran jihohi da ke da makwabtaka da jihar ta Delta da suka haɗar da Anambra da Enugu da Cross River da jihar Edo sukan zo su sai wannan awaki zuwa jihohinsu domin gudanar da harkokin kasuwancinsu.
Fatakwal ne, Abba ne, ina ne duka waje fanni da yawa. Benin ne, Cross River, Rivers State da yawa.
Mutanen daga nan suke zuwa su so ko mutanen arewa ne suke kawo?
Mutanen arewa ne suke kawowa. Kuma wannan mutane na kira su suke zuwa suke saye.
Alhaji Sani Garko, Matawallen sarkin Hausawan Asaba, ya bayyana cewar garin Asaba na ɗaya daga cikin garuruwan da suke gudanar da harkokin kasuwancinsu cikin zaman lafiya a yankin kudancin ƙasar nan.
Nan dai jihar muna zaune lafiya, akwai zaman lafiya duk kudancin ƙasar nan ɓangaren dai ba inda yake zaman lafiya kamar nan garin Asaba.
Daga nan kuma ya yi ƙarin haske akan abin da yake faruwa a lokacin da Malam Bahaushe ya fara zuwa garin Asaba da ke jihar Delta fiye da shekaru 150 zuwa yanzu.
Gaskiya ne ai Bahaushe ya daɗe a nan ai. Zamanin da da kafa ma yake zuwa. Da Kano kama ana kawo rigunan saƙi da shauransu da wasu abubuwa daban ana kawo su ana sayarwa. Har lokacin da aka samu damar motoci da shauransu wannan lokaci mai tsawo.
Dangane kwa da batun zaman lafiya, ya ce su kam sai san barka, kuma har mamaki suke na irin abubuwan da suke faruwa a yankin arewacin ƙasar nan.
Allah ya ba mu zaman lafiya, abubuwan da suke faruwa a arewacin mu Allah ya yaye mana wannan al'amari, Allah ya ba mu zaman lafiya, dukkan wanda suke shirye wannan abu Allah tona asirin su, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya.
Wasu rigingimin da ke arewa ku a nan Asaba ya kuke ji?
A nan dai ba wasu rigingimu a nan, ba wata rikici a nan, ana zaune lafiya da kowa.
Da fatan Allah ya ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan. Roland Idris Malika Garu, Taskar Labarai.
To an gaida ɗan ƙarfau, sannu kuma da ƙoƙari. Idan shirin na Taska ya nausa ƙaramar hukumar Safanan jihar Katsina kuwa, Rundunar 'yan sandan jihar ce ta ce Allah ya ara mata rana, ta kuma samu nasarar kame wani dagaci mai kimanin shekaru 40 da haihuwa, wanda ya tabbatar da cewa ya fa shafe shekaru yana haɗa baki wajen aikata kisan kai da satar mutane tare da gungun masu garkuwa da mutanen da suka addabi jihar ta Katsina. Aliyu Halilu Ahmad Getsa ɗan Hausa na tafa da ci gaban wannan rahoto.
Rahotannin da manyan 'yan jaridun da aka lakabawa aikin fito da rahotannin tsaro tsagin kotu da 'yan sanda a jihohin Arewa maso gabashin Najeriya nan biyu mafiya fama da matsalar tashe-tashen hankula na 'yan tada ƙayar baya da kuma takwarorinsu 'yan kidnapping sun ayyana gwamnonin jihohin Katsina Malam Umar Dikko Radda da takwaransa na jihar Borno Babagana Umara Zulum a matsayin gwamnoni zakarun gwajin dafi, musamman idan aka yi la'akari da fafutukarsu samfurin ba sani ba sabo da nufin kawo ƙarshen duk wani ko wasu da ake zargi da hannayensu a sha'anin hana Katsina da Maidugurin sakat ba gaira ba dalili. Zuwa yanzu an gano rahotanni sun tabbatar a yayin da gwamna Babagana Umara Zulum ke can a Maiduguri sanye da kayan fada irin na soji da 'yan sanda, ana fadawa dawa da shi wajen yin gaba da gaba da 'yan tada kayar baya ahalin Boko Haram. A jihar Katsina ma an ce tun a watan Agustan da ya gabata gwamna Dikko Radda ya sanar da Katsinawan kowa ya tashi ya kare kansa, biyo bayan rantsuwa da ya yi sai ya yi dimewa wajen kawo ƙarshen duk masu hana Katsinan sakat, ko suna so ko kuma a'a. Bincike ya nuna ko a farkon watan da muke ciki an jiyo gwamnan Katsinan ɗauke da kalaman kiranyen jama'ar jihar su tayi su tare rayukansu da dukiyoyinsu, biyo bayan ganowar da ya jihar ta Katsina na da ƙarancin 'yan sanda da kuma kayayyakin faɗan da za su iya gamawa da miyagun masu fashin daji da 'yan uwansu masu kidnapping da suka yi mamaye jihar. Kawo yanzu dai a dalilan tashi tsayen gwamnonin da aka ji da gudunmuwar jami'an tsaron soji da 'yan sandan jihar ta Katsina a ƙasa da kwanaki 10, Allah ke da kullum ruwa ke ta faman karewa ɗan kada, su kuma makiya jihar ta Katsina na ta shiga hannu cikin su har da wa'anda suka daɗe suna taimakawa 'yan ta'addar da ake sharhi. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina ASP Abubakar Sadiq Aliyu ya ce daga cikin nasarorin da suka samu a baya-bayan nan har da cafke wani basaracen gargajiya da ke a matsayin dagacin garin Rinka a yankin karamar hukumar Safana, wanda bincike tabbatar ya kwashe fiye da shekaru 5 'yan ta'adda na bashi kuɗi, shi kuma matsayinsa dagaci yana taimaka musu da bayanan sirrin da suke amfani da su wajen addabar Katsinawan, tun daga kan garkuwa zuwa kashe bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba a jihar. A kusa da ƙarshe mace amanar dagacin mai suna Usamata Adamu Rinka ya faɗa da bakinsa shi ke ba da rahotannin sirri ga ilahirin 'yan bindigar da suka addabi ƙananan hukumomin Ɗandume da Safana da kuma uwa uba babban ɗan ta'addan nan, wanda shi ɗin ɗaya ne daga manyan yaran fitinannen ɗan ta'addan nan da 'yan sanda ke nema ruwa a jallo, Bello Turji. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To Aliyu, sanda ƙoƙari, masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ga daɗi daɗin bacci. Ka hauta katifar ba kai ba wani zancen kunci. Ke dai nemi taki uwar gida ga huce takaici. Mene sunanta? Wacce ce wannan? To dole in nemo ta. Domin ƙarkonta, daɗin baccinta, ga biya na buƙata. Dan ana yayin ta 'yar ƙwarai. Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai. Ango da amarya ku zo ku sai mai daɗin bacci. Katifar Unifoam ki amarya je kiki nemo. Daɗi ga laushi a yanzu kowa baya gano. Idan aka nema tuntuni dama can na samo.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci, namba wan, kaɗa mana takenta.
Haye akwai Mai Kwabo masali na don tukuwar tuwo koyin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo masali na hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne namba wan, suna da kyau ga inganci. Namba wan, kaɗa mana takenta.
To barkanmu da dawowa. To yanzu kuma bari mu kalli al'amarin da ya addabi al'ummar wannan ƙasa, musamman ma dai a daidai wannan lokaci da yanzu haka shagunan karɓar magani da asibitoci har kullum dai al'umma tururuwa suke tai domin dai addababban zazzaɓin cizon sauran nan da ya addabi al'ummar. Hakan ce ma ta sa wakiliyarmu Husaina Tagwai ta zaga ta jiyo ta bakin wasu al'umma game da wannan zazzaɓi da yake faman damun al'umma. Husaina, gare ki.
Zazzaɓin cizon sauro cuta ce da a yanzu haka ta zama ruwan dare a tsakanin al'umma a halin yanzu. Wani zagaye da Taska ta yi a sassan jihar Kano ta jiyo yadda jama'a ke kokawa sakamakon ana ta abin da za a kai bakin salati ga kuma zazzaɓi. Kamar yadda wasu ke shaida mana halin da suka shiga a yayin wannan kakar zazzaɓi.
Gaskiya na shiga halin ha'ula'i, shi sa ma yanzu murya ta bata da ba. Ga asibiti an cika cunkoso kafin a duba ka, ga wahala, kai ta fama da jikinka. Wallahi dai na sha wahala a wannan zazzaɓin. Ni gani nake ma kamar mata iska ake kwasa shi. Yanzu da muka je asibiti ma magani tsada yake yi, wani maganin ma har yanzu ba a siya ma ba, sai dai jike-jiken da aka yi na gargajiya shi aka haɗu aka yi.
Yara da manya za a yanda ake ta faman jinya a cikin asibitin nan, daga masu amai da gudawa sai masu zazzaɓi sai masu ciwon kai, masu ciwon menene, wanda yake gashi yarin rayuwar nan babu kuɗi, babu duk wasu abubuwa wanda ta kamata dai a ce gashi ana sayan wasu abubuwa na ɓangaren magunguna da za a ce abin saboda babu kuɗin, amma kuma ga lalura ta yi yawa. Magana ta gaskiya, dan ana ta fama da rahin lafiya, kuma sai ka je asibiti ma za ka tabbatar da wannan al'amari.
Duk da fama da ake da zazzaɓin cizon sauro, ma'aikatar lafiya da sauran hukumomin lafiya na ta kira ga al'umma da su kula da waɗanda ke fama da zazzaɓin. Dr. Ibrahim Muhammad Mai Ƙarfi ya bayyana mana tare da shawarwari yadda za mu kula da kare kanmu a wannan ƙarshen damina da muke ciki.
Su mutane su je asibiti shine mafi tsari da kuma daidai da yadda za ka karɓi maganin da yake daidai, domin yanzu idan ka je ka sha rabin magani, tun da yanzu yadda ake yi, bayan ka yi allura sai kuma ka haɗa da ƙwayoyi. Ran da ka gama allurar, to da kwana guda sai kuma ka ɗora ƙwayoyin, ba kamar da da za ka sha ko magani ko kuma a yi maka allura ba. Sannan wannan kama-kama da mutane suke yi kawai dai wani abu ne na sinadarai na gargajiya da mutum yake sha domin ya rage kaifin raɗaɗin ciwon, amma ba don ya warkar da shi ba.
Waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya. Husaina Abdurrahman Abubakar Hausawa, Taskar Labarai.
To ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan zazzaɓi, ka kuma ba wa al'ummar musulmi sauƙi. A daidai lokacin da farashin kayayyakin masarufi ya zamo ɗebi da kanka a wannan ƙasa, da yadda kowa da irin nasa farashin, su ma dai an ce ababen sufuri irin su baburin nan mai ƙafa uku, sun ce dai ba su da tsayayyen farashi, a don haka ne alhaji ko hajiya, an ce dai kafin a hau abin hawa a yanzu, to fa a samu daidaito. Domin jin cikakken rahoton ga wakiliyar Taska, Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi.
Wuya dai aka ce ba ta kisa, inda al'umma ke ci gaba da tattaunawa a tsakaninsu kan yadda masu adaidaita sahun ke amfani da tsadar da man fetur yake a ƙasa wajen tsugawa fasinjojinsu kuɗi. Filin namu na Taska ya rawaito cewa a halin yanzu ma matuƙa baburan ba su da tsayayyen farashi. Mutane na fuskantar halin matsin tsadar rayuwa ga kuma rashin tsayayyen farashin da yake ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Sai dai filin namu na Taska ya tuntuɓi wasu daga cikin matuƙa baburan a daidaita sahun don shaida gaskiyar abin da ake taɗi a kai. Ga dai Mudassir Ɗorayi, ɗaya ne daga cikin matuƙa baburan mai ƙafa uku wato a daidaita sahu, ga kuma abin da yake cewa.
Yanzu dai ba farashi gaskiya, in dai ba hanya ce wacce kowa yau da gobe ke binta ba, a ce daga Ɗorayi zuwa Kwari ko Ɗorayi zuwa Bata, dama wannan kowa ya san 300 ne, wani gurin 350. Amma dai hanya ta ɗan sha bamban, loko za a shiga ko hanyar da unguwa ce, to gaskiya sai an yi ciniki ya kyawa.
A Rashin daidaiton farashin ne dai Taska ta tuntuɓi wasu daga cikin fasinjojin babur ɗin, inda suka shaida wa Taska cewa a halin yanzu an daina tare abin hawa a shiga kai tsaye ba tare da an yi ciniki ba don gudun abin da zai je ya dawo tsakanin fasinja da matuƙan.
A'a, ba shiga kai tsaye. Idan kika shiga kai tsaye to sai kuma samu matsala da mai sau. Shi mai sau ga yadda yake ɗauka, dole haka zaka bashi. Abun tsayawa za ku fahimci juna. Ce mai sau ga inda zan je, to gashi nawa zan ɗau, nawa zan baka, ga yadda nake da shi. Shine daidai aka ji gani ba wani tsayawa sai tsaya ana wani mishkila ko ana wani faɗace faɗace ba. Daman kun riga kun yi da shi, ga yadda zan baka, ga yadda za ka kai ni.
Haka kuma filin namu na Taska ya zanta da wata fasinja mai suna Khadija Usman a yayin da muka same ta cikin jimami saboda halin rashin kyautatawa da ta samu a wurin wani mai babur ɗin a daidaita sahun a daidai lokacin da ta sauka daga ɗan sahun.
Gaskiya masu adaidaita sahu, kun san cewar mu ma mun san mai ya ƙaru. Ƙarin nan bai kamata ku ƙara shi fiye da tunanin mutum ku dinga ninninkawa ba, wanda cewar ka san cewar idan kaɗan ƙara daidai 100 ka ko 50 dai, alhamdulillah, insha Allah za ka mai da kuɗin manka.
To da fatan dai Allah zai kawo mana sauƙi ta yadda za a samu tsayayyen farashi ba ga adaidaita sahu ba, hatta abin da za a kai bakin salati. Fatima Ibrahim Gyaɗi-gyaɗi a Taskar Labarai.
To lallai kan Fadima. Allah shi kyauta. Yanzu kuma sai rahoton bawan Allah nan ango da ya so ya angwance ɗan Hotoro, wanda ya ce kuma la shakka fa tunda babu kira babu abin da zai ci masa gawayi. Dole sai an biya shi dukkanin haƙoƙinsa. To amma dai a wannan karan ya ce an fa samu daidaito a tsakaninsa da mahaifin waccan yarinya. Har ma kuma ya rage musu kaɗan daga cikin waɗancan kayayyaki, amma dai ya ce a biya shi wasu domin dai jan kunnen waccan yarinya da mahaifiyarta. To Allah shi kyauta. Kafin kuma makarkare shirin namu na Taska yanzu haka ga wakiliyar karin magana Hannatu Mato, ‘yar mutan gudan tuwo, ɗauke da ra'ayoyin masu sauraro.
Daga cikin karin maganar mu ta wannan mako mai taken "Zomo baya kamuwa daga zaune" da kuma "Kifin fadama baya gasa da na gulbi." Mun jiyo ra'ayin wasu daga cikin masu sauraro dangane da koyaya suka fahimci wannan karin magana.
Shi a sama a fili yake, anytime yana cikin yashi, ko yaushe yana cikin sanyi. Na cikin ciyawa kuwa, to duk lokacin da ruwan nan ya janye, shi fa cikin ƙasa zai yi, ƙasa zai yi, sai dai ya tsaga ƙasa ya shiga cikin taɓo. Saboda kin ga in ya shiga cikin taɓo ba shi da wani shan iska kenan, sai dai in an tono shi, sai dai a tono shi a kamo shi. Abin da ake so mutum ya fahimta, ka gane cewar ya gaskiya ba zai zama ɗaya da wanda yake a cikin danshi da wanda yake a cikin ƙeƙuwa ba.
A nawa fahimtar, abin da ya sa zomo ba zai kamu daga zaune ba shine kowa ya san zomo dai yana da gudu. To idan kuma aka ce kana daga zaune zaka kama zomo, ba zai yiwu ba. Shi yasa ma Hausawa suka kuma yin wata karin magana da cewa kowa ya ci zomo ya ci gudu. Kowa ya san cewa zomo yana da gudu, shi ya sanya aka ce ba zai kamu daga zaune ba. Abin da ake so a fahimtar da al'umma akan wannan karin magana shine idan ka zauna wa zai baka? Allah da kanshi ya ce ka tashi ya taimake ka. Idan ka tashi Allah zai taimake ka. Ko neman aiki kake yi, sai ka fita ka je ka nemo sannan zaka samu. Idan wani abun kake nema ko na zaman gari, to gaskiya ina tabbatar muku da cewa sai mutum ya tashi. Idan har bai tashi ya je ya nema ba, to in ko ya ce daga zaune zai nema, to ko zai ga zama.
Haka fa Hausawa suka ce fahimta fuska, kowa da irin tasa. Masu sauraro, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, za ku ji mu ɗauke da wasu karin maganar. Hannatu Mato, Taskar Labarai.
To Hannatu, sanda ƙoƙari. To duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Ralwari Idris Malika Garu, Abubakar Balarabe, su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku. Husan Kabir Manjabar nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, na barku lafiya.